شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, yau muna 13 ga Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam 2025. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan anguwa na Winti a zawiyar Baban Muna a garin Bauchi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala muna cikin Suratu Ali Imrana. Yau za mu ci gaba da ga yadda muka tsaya. Kafin nan akwai tambayoyi da muka saba amsawa, za a karanta mana, sannan kuma sai mu amsa daidai gwargwado insha Allah tabaraka wa ta'ala abinda Allah ya ba mu iko. Na'am, malam bai.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ya ce, malam, ina maka fatan alkhairi. Don Allah wata shawara za ka bani? Ina zargin wata 'yar uwata da yi min hassada da asiri. Duk lokacin da wani samari ya fito zai aure ni, sai mun fara fahimtar juna sai ya gudu. Ni kuma abin ya dame ni, komai nawa ya rikice. Malam, a taimaka min, nagode.
A bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. To, cewan kina zargin wata yar uwanki da ya miki hassada da asiri, na farko dai bisa shawara shine zargi kika ce. To kuma Allah ya gaya mana, ijtanibu kasiran minaz zanni, ku nisanci yawan zato. Sannan manzo Allah yana cewa zannu bil mu'minina khaira, ku yi zaton alkhairi wa ƴan uwanku muminai. Zato dai babu kyau. Duk yanda in ji Bahaushe yana cewa wai zato zunubi ne ko da ya dawo gaskiya. So na farko dai wannan yar uwan taki ki mata zaton alkhairi, sannan ki jingina komai wa Allah. Ba cewa ake yi ba hasada, ba a yi hasada ba, ba a yin asiri, duka ana yi, duka ana yin hasada, ana yin asiri. Amma irin wannan watan, ga mutumin da yake jin ciwon ana masa hasada, ana masa asiri, kar damuwan hasada da ko damuwan ana maka asiri ya dame ka kamance da ubangijin da yake karewa daga yin hasada. Domin shi mai hasada a lokacin da yake hasadan nan, ko mai asiri a lokacin da yake asiri, waɗannan abubuwan tasirinsu yana hannun Allah ne ko yana hannun mai yi? Yana hannun Allah ne ko? Asiri ba zai yi tasiri ba sai in Allah ya yarda. Hasada ba za ta yi tasiri ba sai in Allah ya yarda. To ke ki koma gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya zama na cewa mutum yana karanta Alƙur'ani kullum, babban maganin hasada, babban maganin asiri. In kana tsoron duk wani wanda zai maka wani abu, to ka lizimci Alƙur'ani, ka lizimci Alƙur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewan ya Rasulullahi, ka riƙe Alƙur'ani. Idan ka karanta Alƙur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna hijaban mastura. In kana yawan karanta Alƙur'ani, za mu sanya katanga tsakaninka da wanda ba su yi imani ba. Kai ma in kana karanta Alƙur'ani, Allah zai sa katanga tsakaninka da masu hasada, zai sa katanga tsakaninka da masu yawan yin sihiri. Sannan kuma batun aure, a nema a gurin Allah. Mushkilar da muke samu musamman ga samari da kuma 'yan mata waɗanda suke buƙatan aure, zaka ga sun je suna ta, misali an ce mutum ya addu'a, sai ce ana ba wani malam wane min addu'a. Ba wai ba kyau bane a yi miki addu'a, abu ne mai kyau ka ba malam wane maka addu'a, ki ba malam wane miki addu'a. Amma kai me kai? Allah yana son ya ganka a kofarsa. To sharaɗin addu'a, lokacin da mutum ya zo zai yi addu'a, 'yan uwa ku fahimci wani sirri na addu'a. Ba a zuwa kawai za ka yi addu'a, Allah to Allah ina son aure, Allah ka bani budurwa mai kyau wacce take mai kuɗi misali.
Mai kyau wacce take kawai ka shafa ka tashi. Inna Allah yuhibbul mulihina fi du'a. Allah yana son masu naciya a addu'a. In ka tsaya a ƙofar Allah kai ta maimaitawa, ka ɗaga hannu ka roƙa, ka roƙa, ki ɗaga hannu ki roƙa. Lokacin da kike roƙon nan, in har yana daga cikin sirrin addu'a wanda mutane ba su sani ba, idan kana roƙon Allah abu ɗaya, in ka zo kan abin kai ta maimaita abin, kai ta maimaita abin, kai ta maimaita abin, da kanka zaka ji zuciyarka, jikinka ya fara tsima. Ma'ana wannan maimaicin da kake yi ya fara shiga gaban Allah, sai ka isar da bukatan ka. Haka ake yi. Kuma manzo Allah ya faɗa, ya ce in za ku karanta alqur'ani, ku karanta alqur'ani tare da bukatunku. Yaya ake karanta alqur'ani tare da bukatu? Duk wata aya da manzon Allah ya zo karantawa, in ayan nan tana maganan alkhairi ne, sai ya roki Allah ya bashi. Duk wata aya da ya zo karantawa, in tana maganan sharri ne, sai ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare shi. In tana maganan arziki ne, sai ya roki Allah ya bashi. In tana maganan lafiya ne ko imani, sai ya roki Allah. Kai ma irin wannan karantawan ake so kai wa alqur'ani. Akwai wani sirri daga cikin malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, da suke bayarwa wa mutumin da ya rasa, yana son aure amma ya rasa yadda zai yi, ya rasa matan aure, ko ita mace tana son aure ta rasa yadda ta yi. Kuma sirrin ana yin sa a cikin irin wannan watan ne na Ramadana. Ga duk wanda yake bukatan aure ko kina bukatan aure, sirri ne wanda aka samu daga wajen bayin Allah mai ƙarfin gaske, kuma yana da tasiri. Kun san an yi, mun karanta da ku, an yi gazwatu Badirin a 17 ga Ramadana, haka ne? To idan ka zo cikin Ramadana, abin da ake so ka nemi juma'a a cikin Ramadana. Kamar yau, yaushe? Yau Alhamis. To daren Alhamis ɗin nan yau, ba shine yau za mu samu daren juma'a ba? To irin dare irin na yau, idan ka zo za ka ɗauko suratu Sharhi, Alam Nashrah, wanda manzo Allah yake kiranta da suratul Yusri, suran sauƙaƙewa, saboda a cikinta akwai sauƙi guda biyu. Manzo Allah ya ce sauƙi biyu kuma bayan da za a yi tsanani ɗaya rinjaye su. To wannan surar idan ka zo yau, irin daren yau Alhamis, ana karanta ta adadin sahabban Badar, shine 314. Suratu Sharhi ba ta da wani yawa in ka zauna adadin 314. Amma ka'idan yadda ake yin karatun, in ka zo in ka karanta suratu Sharhi kafa 100, akwai wata addu'a da ake yi, sai ka ce: Allahumma ishrah li sudura abna'i Adama wa Hawwa'a, Allahumma ikhtar li minhum zawjan salihan tuhibbuhu wa tardahu. Wannan addu'an zaka karanta shi kafa uku. Idan mace ce take yi kenan, za ta ce: Allahumma shrah li sudura abna'a Adama Hawwa'a, Allahumma ikhtar li minhum zawjan salihan tuhibbuhu wa tardahu. In ta karanta wannan addu'an kafa uku, sai ta yi salati wa manzo Allah kafa 10, sai ta shige, sai ta ƙara karanta suratu Sharhi kafa 100, sai ta ƙara maimaita wannan addu'an kafa uku, salatin manzo Allah kafa 10, sai ta ƙara shigewa, sai ta yi 114, sai ta maimaita addu'an nan kafa uku, salatin manzo Allah kafa 10. In Allah ya yadda, ba za ki bar azumin nan ba face sai Allah ya baki mijin da zaki aura. Kai ma in kana wannan addu'an, ba za ka bar wannan azumin ba bi iznillahi, da yardan Allah, sai Allah ya baka macen da zaka aura. Kaga nan namiji ne yake yi, Allahumma shrah li sudura, a mace ce take faɗa, Allahumma shrah li sudura abna'a. Kaga ana maganan ƴaƴa maza kenan, abna'a Adama wa Hawwa, Allahumma ikhtar li minhum zawjan salihan. Ka gane? To kai kuma in zaka yi, sai ka ce: Allahumma shrah li sudura banati Adama wa Hawwa, Allahumma ikhtar li minhunna zawjatan salihatan tuhibbuha wa tardaha. To in Allah yadda, Allah zai baka abin da ake so. Sirri ne mai ƙarfi ga waɗanda suke neman aure, sun rasa yadda za su yi aure. In Allah yadda, Allah zai biya musu buƙata. Allah ya fitar da dukkan al'umman manzo Allah daga cikin damuwa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, malam bai.
Na'am, sai wannan ya ce, assalamu maulana, a tare da alaramma. Ya ce tambaya ta ita ce, meye matsayin wanda yana azumi kuma ya sumbaci matarsa? Kuma ina jin daɗin karatun alaramma mai jan baki, ina ƙaunarsa saboda Allah da manzon.
Masha Allah. Allah ya saka, lallai wannan ya gaskiya. Alaramma da yawa suna jin daɗin karatunsa, babu shakka wallahi. Da yawa da yawa daga cikin mutane suna jin daɗin karatun nan ƙwarai da gaske. Zaka dinga gani ma a comment in yana ja yanda mutane suke bayani, suna jin daɗin karatun ƙwarai da gaske. To ala iya halin, kamar yadda ka tambaya, mun gode ƙwarai da gaske, jazakumullahu khairan. Mutum ya sumbanci matansa da azumi, ba laifi, ba laifi insha Allah, ba kare azumi. Sai dai malaman fuqaha sun sa sharuɗa, masu sambantan sun raba su iri biyu. Na farko dai ya tabbata a cikin hadisi na Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu zawjatihi wa huwa sa'imun. Manzo Allah yana sumbantan matansa yana yin azumi.
Amma sai ta ce wa huwa amlakukum li'irbihi. Amma manzo Allah dukkan ku ya fi ku iya riƙe gabarsa, ya fi ku iya riƙe kansa, in ji na Aisha. To don haka malaman fiqh da suka zo, haka hadisin Abu Dawud, hadisin Abu Hurairah na Abu Dawud, mutane biyu sun zo gurin manzon Allah. Ɗaya ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, ina azumi, zan iya sumbantan matana? Manzon Allah ya ce ba laifi, zaka iya sumbantan matanka. Ɗaya kuma ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ina azumi, zan iya sumbantan matana? Manzon Allah ya ce ba za ka sumbanci matanka ba. To daga nan malaman fiqh sai suka ce to ba laifi a sumbanci mace, amma idan an raba mutane gida biyu. Mutum na farko shine idan mutum saurayi ne, kila ma sabon aure ne. So kar ka zo kawai kana zuwa dan an ce za a sumbanta shikenan kai ne sarkin soyayya, kawai ka kama sumbantanta, watakila sai a yi tazarci, kaga ka jawo kanka 60. To sai malaman fiqhu suka ce to a nan gurin ya zama na makaruhi, ba wai haramun ba, makaruhi ne ka sumbanci matan kan kana azumi. Amma in ka sumbanta din kuma ba abin da ya faru, azumin ka bai yi komai ba, azumin ka bai karye ba. Sai kuma dattijo, wanda dattijan nan shi ma ya sumbanci matansa ba lallai wani abu ya faru ba, shi wannan an ɗaga masa kafa in wani abu bai faru ba. Amma in wani abu bai faru ba, saboda sumbanta kala kala ne, akwai sumbanta na sha'awa, akwai sumbanta kuma wanda zaka zo ka sumbanci mace ba sumbanta na sha'awa ba ne. A duk da mu a nan bai fiye yi ba, fiye yi a al'adar mu ba, zaka ga mun sumbanci sai dai irin ƙananan yara, yaran mu su muke sumbanta. Amma magidanci da wahala ma kaga zai fita kasuwa sai ya ce sumbanci matansa kuma tun take, ba mu saba yi ba. Wannan sai Laraba. To amma mutum ya yi azumin sa bai karye ba, sai dai kuma musamman saurayi ana guje masa, ana guje maka 60 yana kanka, kar ka je ka jawo kanka 60. Allah ya gyara. Dan haka in ya fahimci wannan tafsirin to shikenan.
Na ce salam, ina yi wa malam fatan alkhairi. Malam, don Allah tambaya ta shine, wanda yana azumi sai haɓo ya zo mai, ya azumin shi? Malam, nagode, a huta lafiya.
Mutumin da yake azumi sai haɓo ya zo masa, azuminsa bai karye ba, azuminsa bai karye ba. Haɓo baya karya azumi, haɓo baya karya azumi, sai dai da sharaɗi ɗaya: azumin ka zai karye ne idan ka tara jinin a bakinka sai ka haɗe. Amma yanda ake yi, misali in haɓo ya zo maka sai ka ce, misali kamar kana sallah, ka kaddara mutum yana sallah yanzu a cikin azumin nan, kawai ka ce Allahu akbar sai haɓo ya zo maka, to ya zaka yi? Zaka bar jinin ya bata kayanka ne ka fita, ko kuma zaka ci gaba da haɗiye jinin? Kana haɗewa azumin ka ya karye. Don haka ka bar jinin ya taɓa jikinka ɗin ka fita ka je ka wanke ka sake sallah, wannan mai sauƙi ne, ya face ka karya azumi. Shine abin da malamai suke. Amma haɓo baya karya azumi kwata-kwata, in har ka iya control ɗinsa ka tofar da jinin baka haɗe ba, bai karya maka azumi ba insha Allah.
Na sai na ce assalamu alaikum malam, ina da tambaya. An ce idan mutum ya yi aure kuma ya je ya yi zina, hukuncinsa jefewa ne, to kuma ba a jefe ba, sannan shi wannan mutumin soja ne, kwatsam sun je wani yaƙi sai Allah ya karɓi ransa a can a wajen kare kansa. To malam, ya hukuncin wannan sojan yake kenan? Domin kuwa kun ce duk wanda aka kashe akan kare kansa to ana masa tsammanin a aljanna ce makomansa. Ya abin yake malam?
To mutum in yayi zina hukuncinsa jefewa, haka ne hukuncin jefewa, amma ba waye zai jifan, a nan maganan take. Waye zai jifan, a nan ne ake ta baba. Don haka maganan jifa da ake yi, ana maganan cewan wanda zai jifan hukuma ce da take gudanar da shari'ar musulunci a ƙarƙashinta, ba ni ba ne ko kai. Sannan kuma dan in ya je ba a jefe shi ba, ya je ya mutu a wajen yaƙi, Allah ya ga dama ya yafe masa, dama Allah ya yi wa laifin, muna kuma burin Allah ya yafe masa din, ba wani abu, shikenan sai Allah ya yafe masa, muna burin haka insha Allah.
Na'am.
Na'am.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ji kan malam, don Allah don annabin rama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a taimaka min da addu'a, ina cikin jarabawa shekaru masu tsayi, ina ta addu'a shiru, don Allah ina barar addu'a daga wasu bakunan bayan Allah, ko zan samu dacewa, Allah ya saka.
Insha Allah za ka samu dacewa, za mu taya ka da addu'a, muna addu'an Allah ya yi maka damuwa, mu ma Allah ya yi mana.
Amin.
Duk wani mai damuwa Allah ya yi masa, Wanda yake cikin kunci Allah ya ɗauke masa.
Amin. Amin.
Bukatun mu zahiran wa batinan Allah ya biya mana, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abin da za mu gaya maka shine sai ka yawaita yin istighfari.
Na'am.
Ka yawaita yin istighfari. Wasu mutane sun zo gurin Sayyidina Ali, wani ya zo wajen Sayyidina Ali ya ce yana zunubi ya masa yawa, yana so ya zama na Allah ya yafe masa zunubinsa, damuwansa zunubi ya mai yawa. Sayyidina Ali ya ce ka riƙe istighfari. Sannan wasu suka zo suka ce Sayyidina Ali, fari ya mana yawa, ba mu da ruwa. Al-Imamu Ali ya ce ku yawaita istighfari. Wani ya zo ya ce Al-Imamu Ali, bani da 'ya'ya, ya ce kai istighfari. Wani ya zo ya ce ban da kuɗi, ya ce kai istighfari.
Mutanen Sayyidina Ali sai suka ce, ha, ya mutane huɗu masu cuta daban-daban kuma ka ba su magani iri ɗaya? Sayyidina Ali ya ce, ku tuna faɗin Allah, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Kaga innahu kana gaffara, in kana istighfari Allah zai yafe maka. Kaga mai yawan zunubi ya samu maganin sa. Sannan yursilis samaa alaikum midrara, masu rashin ruwa Allah ya ce in kuna istighfari zan saukar muku da ruwa. Sannan wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai maka madadi na kuɗi, ba zai baka kuɗi ba fa, madadi. Ka san madadi ko? In kana son ka san madadi, in kana da wani gida aka ce ruwan sama na sauka, sai ka je wajen wani indararo, kaga wancan yayi zaga yana sauka sha, to yanda yake zuba ɗin nan da yawa akan indararo shi ake kira madadi. To wa yumdidukum bi amwali, in kana istighfari haka Allah zai baka. Al-abdul miskin, ni a'udhu billahi min ana, wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman sirri mala. Daga ka dan shiga wani yanayi, in ka danna istighfarin nan, kana kwance kawai sai dai kaga hali ya canza. Wallahi tallahi, wannan ina gaya muku tajriba na yaqini. Me wannan bukatan da duk mai buƙata, ka riƙe istighfari. Wa yumdidkum bi amwalin, in ƴaƴa ne kake buƙata, wa banina, Allah zai baka. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, zai baku gonaki, zai baku koramai. Malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin dibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja. Duk gashi malam yayi sama, yayi ƙasa, yayi watanni, yayi taurari. Sai dan wani arzikin da kake nema da bai wuce dan tiriliyan 10 bai hana ka, wannan ba wani abu ba ne. Zai baka insha Allah. Ita yin istighfari, Allah ya ba mu daga falalansa insha Allah.
Sai wani ya ce, menene hukuncin mutumin da ya zo duniya ya rayu har ya mutu bai taɓa karanta salatul fati ba, sai dai salatul ibrahimiya? Ya yake har ya mutu?
Insha Allah inda yana salatul ibrahimiya din zai samu Allah lafiya, kuma Allah ya sa ya yi shi da ikhlasi, kuma Allah ya karɓa.
Amin.
Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Wanda ya zo duniya har ya koma bai taba karanta salatul fati ba, dama ba yanda aka ce dole sai ka karanta salatul fati, ba yanda aka ce dole, ba yanda aka ce dole, illa iyaka mu muna cewa salatul fati ta fi mana dukkan salatai. Wannan shine abin da muke faɗa. Kuma wannan batun, wato yan uwa, kaman shekaran jiya ne na ga wani abin tausayi wallahi. Wani bawan Allah, abokinmu ne a Kaduna yake, wai shi ma malami ne, yana tafsiri, na gan shi yana magana, duk wanda ya ce salatul fati ta fi salatul ibrahimiya, ko ga wani salati ta fi na ibrahimiya, wannan arne ne, mushriki ne. Kaga rashin sani, rashin sani ya fi dare duhu. Babban wanda ya fara kafirta fa malamin sa Albani, bai sani ba. Albani ya kawo cikin Sifatu Salatin Nabi, ya nakalto maganganun Shafi'iyya. Akwai salati na al-Imamu Shafi'i cewan Allah kai salati wa manzo Allah kullama zakara zakiruna wa saha an zikri al-gafiluna. Malaman Shafi'iyya suka ce wannan salatin ya fi dukkan salati. Sai al-Imam Nawawi ya ce badda salatul ibrahimiya. Suka zo ƙasa suka ce hadda salatul ibrahimiya, saboda ba yanda annabi ya faɗa a hadisi cewa salatul ibrahimiya ta fi dukkan salatai. Kuma Albani bai yi takubi akan maganan ba, ya ja yayi shiru, alamun ya yadda. To yaushe zaka zo kuma kana kafirta hatta malamanka baka sani ba? Kuma wai abun mamaki, abun mamaki, dan izala yana da abun mamaki wallahi. Jama'a, babu hadisi ko da da ifi guda ɗaya da Annabi Muhammad ya ce salatul ibrahimiya ta fi dukkan salatai, babu ba. In ka ce salatul ibrahimiya ta fi dukkan salatai, kai kake faɗa, ba manzan Allah ba, ra'ayinka ne. To amma kun sa abun mamaki, ayoyi da hadisai waɗanda suka zo suka nuna muhimmancin sallah, sallah ta fi komai, za su yi rugu? Ba za su yi rugu ba ko? Amma kuma Malam Bakar Mahmudu Gumi ya ce siyasa kuma ta fi sallah. A siyasa kuma babu a ba yanda Allah ya ambaci siyasa Alqur'ani, siyasa tun siyasatan siyasatin, babu ita kwata kwata. Gumi ya zo ya ce siyasa ta fi sallah, kuka bi Gumi, Allahu akbar, shehul Islami Gumi, siyasa ta fi sallah. A wajen dan izala siyasa fa da muke yi, ka zaɓi Tinubu, ka zaɓi Goodluck, ya fi ka zo ka ce Allahu akbar ka yi sallah. Ba wanda ya taɓa fitowa ya kafirta Gumi a cikinsu, ba wanda ya taɓa fitowa. Kuma sannan yanzu shi da yake cewa wani ya zo ya ce ya fi dukkan yana da salatin da tafi kowanne, kun san su ya fara kafirta na farko? Sahabban manzon Allah. Ga Sayyidina Ali yana da salati, in yara suka tambaye shi, "Imamu, koya mana salati," sai ya koya musu "Allahumma dahiyal maduhuwati wa bari'al masmukati ij'al shara'ifa salawatika." Sayyidina Ali. Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin yana da salati, shi yake koyarwa, bal shi kan ma cewa yake in za ku yi salati, ku yi salati wa manzo Allah da salatin da tafi kowace kyau, sai ya kawo salatin sa, ba salatul ibrahimiya ba. Sahabban nan da daman su suna da salati, ba su fahimci abin da Wahabiya wannan suka fahimta ba. Wato ni abin da na fahimta addinin Wahabiyanci, wato addini ne kawai da yake rayuwa akan son zuciya. Yanzu ku duba kadiyan nan da take faruwa kwanan nan na batun hadisi ahadi da batun kaza, yanda suka fito suke ta abin nan, suke ta Abin da zai baka mamaki, kaga mutum wasu da furfura da komai, amma ka iya tsayawa ka zauna akan mimbari a watan Ramadana da azumi a bakinka, mabiyanka suna kallon ka, ka sharara musu ƙarya. Ana maganan ga abin da ranan ba da ku muka yi irge ba ne a nan kan muka kawo malamai sama da guda 60 ko Ko nawa ne muka kawo malamai da dukkan abin da suke faɗa cewa hadisul ahad, hadisul ahadi, waɗannan hadisan suna wajabta dole a yi aiki da su, amma ba sa nuna kuma ba sa fa'idantar da ilimi cewa 100% manzo Allah ya faɗa, amma dole a yi aiki da su.
59.
Ba ana nufin fa ba za a yi aiki da su ba, ka'ida ce ta malaman hadisi. Wannan abin sun karanta sun sani. Shi malamin da yake wa Profesa Raddi, bakinsa ya buɗi baki ya ce shekara 20 yayi yana karantar da wannan abin. Ka yi shekara 20 kana karantarwa, yau kuma ka zo kana raddi a kai. Wannan wani irin tufka da warware ne saboda Allah. To wai ku gane su addinin su son zuciya. Na ga hadda wani daga cikin su, malami na ne wallahi, ban so ya sa baki a matsalan nan ba, Dr. Bashir Al-Furqan, ni ya koyar da ni, malami na ne a biyu ke shi ma na ga ya fito yayi magana akai, ban so ya sa baki ba saboda irin su bai kamata, yanda yake da nutsuwan nan bai kamata a dinga jin bakin su irin su a cikin wannan maganan ba. To ya zo yaushe addini zai zama na wasa kawai, ya zama na kai in addini sai dai ya zama to ya bi son zuciyanka. Shi dan izala bai da wani abu, in dai zaka iya ce mai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, in dai abin nan ya saba wa son zuciyansa zai iya fatali da shi. Wannan irin addini kuke haka? Abin da ilimi ya tabbatar ku karyata. Maganar salatul fati nan kullun kana gaya musu yadda ka san kwakwalan tumaki Allah ya sa musu, ku yi haƙuri yarhamukumullah. Kullun kana gaya musu sahabbai sun yi salati da ba na Ibrahimiya ba. Albani ya kawo ga wasu sun ce a cikin littafin gidanku salatil Imamu Shafi'i da jama'ansa Albani ya kawo ta fita Ibrahimiya. Ba kwa fitowa ku yi raddi, sai dai kawai saboda son kafirta mutane da son mushirkantar da al'umma annabi kuna fitowa wanda ya kaza kafiri ne. Ka in an je lahira akwai kallo dai. Eh, ba ma ba dan izala sadan ya shiga aljanna, amma dai zan ga ta ina zai shiga ne. Allah wallahi, wallahi zan ga ta ina zai shiga. Abin akwai ban mamaki, ina mamakin dan izala wallahi. Addini ya zama na son zuciya. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa dallahu Allahu ala ilmi. Ba wanda yake mai son zuciya irin wanda ya riki son zuciyarsa shine Allahnsa. A ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce, sahabbai sun ce, malamai sun ce, amma sai kaga sun kawar da kai sun ja. To addini ba zai zama haka ba. Da haka sai yasa kuma babban abin da yake gwada maka muna da matsala na Dr. Shatima Almiskin, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Ya ji an sa mai huduban mutumin mu na Dutsen Tanshi, da ya ji an sa masa ya ce yanzu wannan malami ne? Ya ce aka ce, ya ce a to ba laifinsa ba ne, laifin mutanen masu sauraron sa ne. To yawanci babban abin da yake cutan izala, sun bar mabiyansu, mabiyansu ba sa karatu. Jahilci ya yi katutu ya mamaye cikin mabiyansu, ba sa karatu, ba sa karatu. Matsalar da sai ka ga mutum ya fito gaba gadi kawai kaza ƙarya ne, kaza haramun ne, ana kawo masa kuma sai ka ga ya yi saki baki. Yanzu akwai abin da yake yawo, za ku gan shi a TikTok. Akwai ɗaya daga cikin 'ya'yanmu, Yon Shek, za ku gan shi yana tafsiri, sai yake magana akan batun azumi fa, cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda bai da lafiya ya karya azumin sa, shari'a ta bashi dama. Rashin lafiyan nan fa kai ko da tuntube ne kai ko da kaza, a littattafan malamai yake fa. Kawai izala sai suka ɗayan ko wajen wai sai suna sa dariya, kaga irin wannan ai yayi ya faɗi jahilci, wanda kuma alhali kuma kai ne jahilin, shine malamin. Wannan shine yake damun Wahabiya, shi yake damun ku. Dan Allah ku hutar da kanku. Wallahi jahilcin da yake cikin ku ya muku katutu, sai yasa zaka ga suna mamaki, suna mamaki. Zaka ga sun ga malamin su shehi wane, shehi wane, Dakta wane, professor wane, yana faɗowa nan mu muka dan kada shi a rariya, sai su ga sun raina shi, sai su ga sun raina shi. Wallahi haka muka yi ta yi. Ai waye suke ganin sa allan rantsuwan su ba Jafar ba da muka take masa nan ba ya taku ba. Za dai ka yi zagi kan za ka iya, amma dai mun ɗauko malamin ka muka ɗora shi a mizani, in ya ce akwai muka ce babu, baka isa ka kawo ba. In ya ce babu muka ce akwai, baka isa ka ce babu ba. Wallahi haka ne, wallahi haka ne. Da haka wannan shine magana ta gaskiya. Ba muna gaya muku wannan abun wai dan wai mu ci mutuncin ku ko dan me ba. Addini ya girmi son zuciyanka, addini ya girmi son zuciyanka. Ba dangala wando ne da cika gemu shine addini ba. In za ku je ku yi karatu, ku taimaki kanku, ku je ku yi karatu. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Sai wannan na ƙarshe, wani bawan Allah muna tare da shi a nan, a mahaifiyarsa za ta tafi umra, yana buƙatar a mata addu'a, kuma gashi ba ta da lafiya.
Allahu akbar.
Na buƙatar addu'a insha Allah.
Allahu akbar. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, kuma Allah ya sa ta je umara a sa'a, albarka annabi, ta yi umara karɓaɓɓe ta dawo. Sannan muna amfani da wannan daman ma sai da kira batun umara, muna taya yan uwan mu a Saudiya, muna taya su da addu'a. Kun ga abin da yake faruwa dai, gwamnatin Saudiya ta shiga cikin garin Makka, gidaje dama dole ne sai an zo wannan lokacin. Su gwamnatin yanzu suna son su gina garin. To akwai kuma Hausawan waɗanda suna zaune a garin, wasu ma a nan aka haife su, aka haifi iyayensu shekara aru aru, tun lokacin Saudiya ma ba komai bane, tana ma buƙatar na taimako daga Najeriya. Wasu zaka samu daga iyayenmu da kakanni Hausawa suka je can aka zauna. To yanzu ana ta rushe gida, kuma gwamnati kawai tana rushewa. Duk wanda aka rushe gidansa aka kama shi, sai a kada ƙiyansa, sai jirgi, sai a dawo da shi Najeriya. In ya dawo, ta ina zai fara? To mutanenmu suna cikin damuwa a Saudiya. Allah ya kawo musu doki, Allah ya ba su mafita. Duk wanda yake cikin damuwa a wannan gari, Allah ya kawo masa doki, Allah ya ba shi mafita. Haka yan uwan mu abin da suke faruwa a America, wannan hawan Donald Trump din yana ta kama mutane, ana ta dawowa da su, wasu ba su da takardar zama ɗan ƙasa. Muna addu'a Allah tabaraka ta'ala ya kawo musu doki, Allah ya tsare su, ya tsare musu mutuncin su, ya ba su takardar da suke nema. Da yan uwan waɗanda suke Germany, suke Italy, suke sauran gurare duka, su ma zaka ji kullum suna baran addu'a Allah ya sa su samu takarda. To Allah ya ba su, Allah ya ba su, Allah ya tsare musu mutuncinsu, Allah ya ba su abin da suka je nema. Albarkan wannan wata, albarkan Alqur'ani, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما ليس لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه قدره ومقداره العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ha antum ha'ula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. To har yanzu ana kan magana akan Yahudu da suke ta batun Annabi Ibrahim. Wasunsu suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne, a Kiristoci su ma suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne, Musulmai ma suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne. To yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya musu, yake cewa a ayan mu da muka tsaya jiya, ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahima wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'dihi afala taqilun. Ya ku mutanen littafi, wai me yasa kuke jayayya akan Annabi Ibrahim, wanda at-taura da aka saukar wa Annabi Musa da Injila da aka saukar wa Annabi Isa ba a saukar da su ba fa sai bayan Annabi Ibrahim da shekaru aru aru. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Ibrahim shekara 1000, tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa shekara 1000, ma'ana tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Isa kuma shekara 2000. To yaushe Annabi Ibrahim ya zama naku? Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa to ha antum haula'i, abun mamaki wai sai ga ku, ku Yahuda wannan, hajajtum fi ma lakum bihi ilmun, kuna musu akan abin da kuna da ilimin sa, kun san manzon Allah gaskiya ne, a cikin littafin ku an gaya muku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, kuna jayayya amma akan haka. To idan kun yi jayayya akan abin da kuke da ilimin sa, to falima tuhajjuna, dan me kuke jayayya fi ma laysa lakum bihi ilmun, akan abin da baku da ilimi, cewan Annabi Ibrahim ba Yahudi ne ko cewan Annabi Ibrahim ba Nasare ne? Allah ya ce wallahu ya'lamu, Allah shi ya san hakikanin al'amarin Annabi Ibrahim waye shi, wa antum la ta'lamuna, amma ku ba ku sani ba. Kalman ha antum haula'i, wannan ha antum haula'i, Larabawa sukan kawo irin wannan jumlan. Asalinsa abin da yake wato antum hajajtum ne asalin jumlan. To amma akwai abin da Balarabe yake zuwa da shi idan yana son ya gwada maka wani abun mamaki, ko yana son ya yi maka inkarin wata jumla, ko yana son ya gwada maka, ya yi maka musun wani abu, ya nabbahar da kai akan wani abu, sai Balarabe ya kawo ha. In ya kawo ha, sai ya kawo damiri. In ya kawo damiri, sannan sai ya kawo ismul ishara. Misali, in na zo na ce maka anta takzibu marratan saniya, yanzu kai kana ƙarya karo na biyu.
To in ina son in gwada na ji mamakin ƙaryan da kake yi karo na biyu, sai in ce ha anta za takzibu marratan saniya, yanzu gashi kai din ne kuma kake ƙarya karo na biyu. Zaka ga a ciki akwai mamaki, a ciki kuma akwai ina nuna me yasa zaka yi ƙarya. Ba haka ba ne? Shine wannan irin sigar tana zuwa ne litta'ajjub, dan ta nuna mamaki, wattankiri, dan ta musa maka abin da kake kai, wattanbihi, dan ta faɗakar da kai. To sai sa zaka ga in an ce ha, in an kawo damiri sai a kawo kuma ismul ishara, sai ya sa Allah ya ce ha, sai ya ce antum, sannan sai ya ce ha ula'i, a wani guri kuma ha antum ula'i. Duka ana zuwa da shi domin irin wannan ma'ana, ha antum ha'ula'i, yanzu ku ɗin nan Yahudawa ku ne. To kaga sirrin sanin yadda zaka fahimci yaren Larabci, da shi zaka gane me Allah yake nufi. Dan wani in ya zo kawai zai ce ha antum haula'i hajjtum, gashi kuma kuna musu akan abin da kuke da ilimi. Ba haka ba ne, sai ka nuna wannan ta'ajjub din. Allah yana mama, Allah yana gaya musu yanzu, yana musu inkari da fada: ku ne yanzu Yahudawa kuke musu akan abin da kuke da ilimi na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. To falima tuhajjuna, dan me kuke musu, fi ma laysa lakum bihi ilm, kan abin da baku da ilimin sa? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Dan haka zaka ga yanda Allah ya faɗa hajatun fi ma lakum bihi ilmun, abin da kuke da ilimin nan. Zaka ga yadda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, yana gaya musu cikin Suratul Baqara: alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Waɗannan da muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, ya'rifunahu, wallahi sun san manzon Allah, kama ya'rifuna abna'ahum, kaman yadda suka san ƴaƴansu. Wa inna fariqan minhum, wasu ɓangare ma daga cikin su, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiyan, wa hum ya'lamuna, suna sani. To kaga me suka sani a nan? Sun san manzon Allah. Shine ma'anan ha antum haula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilmun, ma'ana sun san manzon Allah. Haka idan ka tafi, Allah tabaraka ta'ala yana ƙara faɗa musu, yana cewa alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihuna. Ma'ana alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Manzo Allah yana nan a cikin attauransu, yana nan a cikin injilansu, sun san Annabi Muhammadu gaskiya ne, suna musu a kansa. To Annabi Ibrahim shi ba Yahude ba, shi ba Kirista ba, dan me kuke musu a kansa? To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce:
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
To tunda Allah ya gaya muku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kun san shi a littafin ku, a Taura da Injila. To Annabi Ibrahim da kuke musu a kansa wanda ba ku san shi ba, ga Allah zai ba da amsa. Sai Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina. Ma kana Ibrahim, haƙiƙa Annabi Ibrahim bai kasance yahudiyan ba Yahudi ba, Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, wala nasraniyan, Annabi Ibrahim ba Kirista ba ne, walakin sai dai Annabi Ibrahim, harful istidrak kenan ko, kana hanifan, Annabi Ibrahim ya kasance mai daidaitaccen addini wanda ya zo da addinin tauhidi, musliman, cikakken musulmi, wa ma kana minal mushriki na, kuma Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Ma'ana kaga a nan jinsin addinai guda uku, kowane addini yana iddiyayin bin Annabi Ibrahim. Yahudu suna ci Annabi Ibrahim nasu ne, Kiristoci suna ci Annabi Ibrahim nasu ne, mushirikan Makka suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne. Dan manzo Allah ma yana gaya musu, yana cewa bautan gunkin nan da kuke yi ba shine bautan kakanku Annabi Ibrahim ba. To dukkan su Allah sai ya ce to ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, wala nasraniyan, ba Kirista ba ne, walakin kana hanifan, Annabi Ibrahim yana kan addini ne na tauhidi tsantsa, musliman, cikakken musulmi, wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai zamanto cikin mushrikai ba. Allah yana gaya musu a wata aya yana cewa am taquluna, wai ko shin cewa kuke, inna Ibrahima, lallai Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da ɗansa Annabi Isma'il, wa Ishaqa, da ɗansa Annabi Ishaq, wa Yaquba da jikansa Annabi Yaquba, wal asbada, da 'ya'yan Annabi Yaquba, su ne al asbat, kanu hudan. Allah ya ce cewa kuke sun zamanto Yahudawa au Nasara ko Kiristoci ne? A zaton ku Annabi Ibrahim da 'ya'yansa da jikokinsa Yahudawa ne ko Kiristoci? Kul a antum, Annabi ka tambaye su, wai a antum a alamu amillah, ku kuka fi sani ko Allah ne? Haka in ka duba cikin Suratul Nahl, Allah yana daɗa tabbatarwa Annabi Ibrahim musulmi ne, wato addininsa hanifiya ne, addininsa ba Yahudanci ba ne, ba Kiristanci ba ne. Allah yana cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikina. Annabi Ibrahim shi kadansa al'umma ne, ya kasance qanitan, mai yawan bin Allah Tabaraka wa ta'ala, hanifan, wanda yake da daidaitaccen addini, mai addinin tauhidi, wa lam yakun minal mushrikina, ba mushriki ba ne, shakiran li an'umi. Annabi Ibrahim mai yawan gode wa ni'imomin Allah ne. Ijtabahu, ubangijinsa ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratin mustaqim, Allah ya shiryar da shi zuwa tafarki madaidaici. Wa atainahu fid dunya hasana, Allah ya ce a nan gidan duniya mun bashi annabta, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Ala yana kuma Annabi Ibrahim yana cikin manya manyan bayin Allah, al'umman manzan Allah. To tun daga addinin Annabi Ibrahim sai Allah yake gaya wa manzan Allah, summa auhayna ilaika ya Rasulullahi, kai ma to mun yi maka wahayi, anittabi millata Ibrahim hanifa, ka bi wannan addini na Annabi Ibrahim, hanafiyin addini, hanifiyin addini, wanda yake addini na tauhidi, na bautan Allah tsantsa, wa ma kana minal mushrikin, domin Annabi Ibrahim baya cikin mushrikai. To kaga nan Allah yana yi wa Yahudu da Nasara raddi da suke ganin Annabi Ibrahim nasu ne, da mushrikan da suke ganin Annabi Ibrahim nasu ne. Annabi Ibrahim ba nasu ba ne, namu ne. Alaihi wa ala nabiyina abdulus salatu wassalam. Akrakumullah.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنه يتشي manya-manyan ru'asa'ul Yahudu, shugabannin Yahudawa, sun zo gurin manzan Allah, sai suka ce wallahi ya Muhammad, suka ce ya Muhammadu, muna rantsuwa da Allah, laqad alimta anna aulan nasi bidini Ibrahim. Annabi, ka sani ya Muhammadu, mu ne muka fi cancanta da addinin Ibrahim, wa min gairika, da kai mun fi mutane cancanta, kai ma mun fi ka cancanta da addinin Annabi Ibrahim. Domin me? Fa innahu kana yahudiyan, Annabi Ibrahim ai ba Yahude ne, in ji faɗansu. Wa ma bika illa alhasad, mu abin da muke ganin kana mana kawai hasada kake mana. Da suka faɗi haka, fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da inna aulan nasi bi Ibrahima, mutanen da suka fi cancanta da Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya zamanto nasu, wanda suka fi cancanta da addinin Ibrahim, Annabi Ibrahim, lallazina taba'uhu, su ne waɗanda suka bi addinin Annabi Ibrahim, wa hadha nabiyyu, da kuma wannan annabi shi ya fi cancanta da Annabi Ibrahim, wallazina amanu, da mutanen da suka yi imani da wannan Annabi Muhammadu din, su suka fi cancanta da Annabi Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minina, haƙiƙa Allah shine majibincin lamarin dukkan mu'minai. Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li kulli nabiyyin wilatan minan nabiyina. Manzo Allah ya ce kowane annabi a cikin annabawa akwai annabawan da suke su ne majibinta lamarinsa, ma'ana wanda zaka ga tare suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa inna waliyyi minhum abi wa khalilu rabbi. Ya ce ni kuma waliyina da ya jibinci lamurana a cikin annabawa shine wato mahaifina kuma masoyin Ubangiji, shine Annabi Ibrahim. Sun makara, sai manzo Allah ya karanta inna aulan nasi bi Ibrahim lallazina tabauhu wa hadha an-nabiyyu har zuwa ƙarshe. To Allah ya sa mu dace. Wadda da'ifatu.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. Wannan aya dalilin saukanta akwai Sayyidina Ma'adhu bin Jabal radiyallahu anhu, da Sayyidina Huzaifatul Yamani radiyallahu anhu, da Sayyidina Ammar bin Yasir radiyallahu anhu. Wata rana suna zaune, sai Yahudawan Banu Nadir, Da Banu Quraiza suka kira su da Banu Qainuqa, suka ce wa da Mu'adh bin Jabal da Huzaifa da Ammar bin Yasir, suka ce musu ku bar wannan addinin Muhammadu, wannan addinin ba daidai ba ne, ku zo ku shigo wannan addinin namu na Yahudanci, shine wannan. Sai Allah tabaraka wa ta'ala nan take sai Allah ya saukar da wadda ta'ifatun min ahlil kitabi, akwai wasu ƙungiya, wasu ɓangare a cikin Yahudawa suna burin law yudillunakum, su ga sun batar da ku, amma Allah ya ce wa ma yudilluna illa anfusahum, ba za su iya batar da ku ba, kansu za su batar, wa ma yash'uruna, su ne ba su sani ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman babu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga adawa daga gurinsu, musulmai suka ga adawa daga gurinsu irin Yahudawa. Yanzu aka ga muna da saɓani da Kiristoci da me, amma mun fi jin muna kusa da Kiristoci sama da Yahudawa, sama da Yahudawa. Yadda Alqur'ani ya faɗa, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu alladhina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Allah ya ce zaka samu waɗanda suke tsananin gaba da musulmai, ba sa son musulmai, Yahudawa su ne number one, sannan sai mushrikai number two. Allah ya ce amma za ka samu waɗanda suka fi kusa da musulmai, suke son musulmai, Allah ya ce za ka ga su ne waɗanda suke cewa inna nasara, mu Kiristoci ne. Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruna. Saboda a cikin Kiristoci ana samun fada-fada da malamansu, waɗanda za ka gansu malamansu na coci ba su da girman kai kuma suna son gaskiya. In sun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu Alqur'ani ma, tafidu a'yunuhum, zaka ga idanunsu suna hawaye saboda yadda suka ji Alqur'ani ya ratsa su, ya yi daidai da abin da annabawansu suka zo musu da shi. To Allah ya sa mu dace. Ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatin lahi wa antum tashhadun. To wannan ayat tana magana khisisan akan Yahudu ne da tace Ahlul kitabi a nan an kira su Ahlul kitabi da zai iya game Yahudu da Nasara, amma tana magana akan Yahudu saboda idan ka koma a baya mun yi maganan Annabi Isa, ayan nan da muka kawo cewa wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakuna tayran aw da'iran bi iznillah. Duk kirawoyin akwai su ko? Sannan wa ubri wal akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Annabi Isa ya zo musu da mu'jizozi iri-iri. Daga cikin mu'jizozin nan ya ce ina iya yin halitta, zan iya halitta muku tsuntsu da izinin Allah, zan iya warkar da wanda aka haife shi ba ido da izinin Allah, zan iya warkar da kuturu da izinin Allah, zan iya raya matacce da izinin Allah, zan iya baka labarin me ka ci a cikinka da izinin Allah, zan iya gaya maka me ka ajiye a gidanka da izinin Allah. Waɗannan duka ayoyi ne Allah ya bawa Annabi Isa mu'ujizozi. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dawo yanzu yake zargin Yahudawan nan, yake cewa ya ahlal kitabi, ya ku Yahudawa ma abota littafi, lima takfuruna, dan me kuka kafirce bi ayatin lahi, da ayoyin Allah wanda ya ajiye a nan Annabi Isa. Ga Annabi Isa an ajiye masa waɗannan ayoyi gaba ɗaya. Allah ya ce wa antum tashhaduna, gashi kuna gani Annabi Isa zai je kabari, wane ya mutu ya tayar da shi, kuka ce ba ku yadda ba. A je kabarin Sam dan Annabi Nuhu, shekara 4000 da rasuwa, aka tsaya kan kabarinsa aka ce tashi, da izinin Allah ya tashi. Duk ayoyi da za a baku gashi kun gani, wa antum tashhaduna, kuna gani, to lima takfuruna? Allah yana tambaya dan me kuka kafirce? Malaman Larabci suna kiran wannan istifham inkari, istifham inkari, an gane? Kaman yaro ne ya maka laifi, in ya maka laifi ka zo kana zane sai ka ce waye ce ka je ban aike ka ba, waye ce ka je ban aike shi ba? Kana kaga ai ba tambaya kake masa ba, tunda already ka san ya je, kana zargin sa ne me yasa ya je, shine ma'anan ko? Kana zargin sa dan me yasa zai je wannan gurin. To wannan shine irin abin da Larabawa suke ce masa istifham inkari. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, Lima talbisuna alhaqqa bil batili? Wai me yasa kuke ƙoƙarin gauraya ƙarya da gaskiya? Ga gaskiya kun sani manzon Allah gaskiya ne. Annabi Ibrahim da kuke cewa ba Yahude ne, kun san ba Yahude ba ne. Da kuke cewa Kirista ne, kun san ba Kirista ba ne. To lima talbisuna alhaqqa, wannan gaskiyan da kuka sani akan manzon Allah, ku gauraya ta bil batili, da ƙaryan da kuke cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne ko Kirista. Wa antum ta'lamuna, alhali kun sani, gashi an gaya muku Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne. Wato al-Imam al-Busiri yayi magana yake cewa la tukazzib, ko me baitinsa da yake faɗa a cikin abin nan cewan ko hamziyarsa ne, kar ka ƙaryata, innal yahuda ma'asharul lu'ama'u, Yahudawa mutanen banza ne. To haka suke, haka suke. To Allah tabaraka wa ta'ala yake tambayan su, me yasa kuka gauraya wannan ƙaryan da wannan gaskiya? Wa qalat ta'ifatu.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا، بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم، واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Wata rana manya-manyan Yahudawa sun haɗu. Da suka haɗu, daga cikin shugabanninsu akwai wanda ake ce masa Ka'ab ibn al-Ashraf, da akwai kuma Malik ibn Saif da sauran shugabanninsu. Da suka haɗu suka ga al'amarin manzan Allah ya girma, kullum al'amarin manzan Allah yana ta daɗa girma, yana ta daɗa girma, ƙara shiga musulunci ake. Sai suka rasa ya za a yi su kawo wa musulmai kokwanto, ya za a yi su kawo wa musulmai wato shakku a cikin addininsu. Da suka yi wannan abin, sai aka ce, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Allah sai ya saukar da aya ya ce, wa qalat ta'ifatun min ahlil kitabi, sai wasu ɓangare daga cikin ahlul kitabi sai suka ce, aminu, suke gaya wa mutanensu, aminu billazi unzila alal ladina amanu, ku yi imani da abin da aka saukar wa musulman nan almajiran Annabi Muhammadu. Yaushe za ku yi imani da shi? Waje an nahari, farkon yini. Daga an ce yini ya zo, in kun zo kun haɗu da su, ku ce wallahi mun yi imani da manzon Allah, mun yi imani da Alƙur'ani. Wakfuru akhirahu, amma daga ƙarshen dare ya zo kuma ku kafirce. La'allahum yarji'una, wataƙila in sun ga gashi yau da rana kun yi imani, da daddare kun kafirce, za su ce a to addinin nan na manzo Allah ba gaskiya ba ne, dan haka mu ma duka mu kafirce ko dukansu su kafirce, in ji su. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake hakaito abin da suka yi mitin a ɓoye suke yi. Sai Ubangiji yake ce musu, ga fa abin da kuke faɗa, kuna cewa mutanen ku aminu billazi unzila alal ladina amanu, ku yi imani wa abin da aka saukarwa da almajiran manzon Allah muminai, wajen nahari, farkon rana, wakfuru, ku kafirce da alqur'anin da aka saukar da manzon Allah, akhirahu, ƙarshen dare, la'allahum yarji'una, wataƙila suna ganin ko kuma suna sa tsammanin musulmai za su dawo su bar wannan littafin nasu. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce,
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن هدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Ci gaba, ci gaba.
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Su Yahudawan nan sai suna faɗawa mutanensu, wala tuminu, kar ku yadda ku yi imani, illa liman tabi'a dinakum, sai wanda kuka ga ya bi addininku. In ya bi addininku ku yi imani. In manzo Allah yana son mu yi imani da shi, shi ma ya zo ya bi addinin mu. In sahabbai suna son mu yi imani da addinin su, su ma su zo su bi addinin mu. Sai suke ga mutanen su, kar ku yi imani sai ga wanda kuka ga ya bi addinin ku. Allah ya ce manzo Allah, kul ya rasulullahi, ka ce musu innal huda hudallah, shiriya fa ta Allah ce, an yuta ahadun, Allah Kuna ganin ba zai iya ba wa wani misala ma utitum, irin abin da aka ba ku ba, aw yuhajjukum inda rabbikum, saboda kar ya zo ya samu hujjan da zai yi jayayya da ku a gaban Ubangiji. Kul, manzan Allah, ka ce musu, innal fadla biyadillahi, lallai falala duka na Allah ne, yana gurin Allah. Falalan Allah nan yutihi man yasha, Allah yana ba wanda ya ga dama. Wallahu, lallai Allah, wasi'un alim, Allah mai yalwan falalansa ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai yalwan ilimi ne. Yahtassu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓe wanda ya ga dama a cikin bayinsa da rahamansa. Wallahu dhul fadlil azim, Allah mai yawan falala ne. Wato yan uwa, mu dinga neman falalan Allah, mu dinga neman falalan Allah. Ta'arradu li nafahatir rahmani, ku nemi, wato ku yi ƙoƙari ku fiskanci falalan Allah, musamman irin wannan watan. Ka san so da yawa, kun san so da yawa, wato Allah tabaraka, manzo Allah ya gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Wato shi mutum yanda ka ɗauki Allah haka Allah yake. A cikin alhadisul qudusi manzo Allah ya ce, Allah ya ce, ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza da'ani, ni ina gurin yadda bawa na ya zace ni. To ƴan uwa, ku dinga yi wa Allah kyakkyawan zato, ku nemi falalan Allah. Duk abin da kaga kana buƙata, duk kankantansa, duk girmansa, kar ka ji kunyan neman sa a gurin Allah. Sai yasa wato saboda malaman mu sanin falalan Allah, zaka ga wani in zai yi addu'a zaka ga ya haka, ko zaka ga ya haka da hannu. To wasu daga cikin malaman mu suka ce yana da kyau idan ka zo, saboda sanin falalan Allah, addu'a ma in zaka yi, ka yi haka, ka sunkuyar da kai, ka yi haka, ka nema da yawa akan fato maka. Falalan Allah tana da yawa, falalan Allah tana da yawa, ba ta karewa. Ka nema da yawa. Sai sa in zuciyarka ta raya maka Allah yana da falala, duk abin da ka nema zai baka, to Allah zai baka. In zuciyarka ta raya maka kuma kana ɗarɗar akan addu'a, to shikenan sai ka ga abin zai yi ne ba zai yiwu ba. Abin da ya sa abin ba zai yiwu ba, shi dai Allah yana cika alƙawarinsa. Allah yana cika alƙawarinsa. Ya faɗa, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, in bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce ina kusa. Ujibu da'watad da'i iza da'an, in bawa ya roƙe ni ina amsawa. Allah ya ce falyastajibu li, to su nemi amsa musu, ni ma su amsa nawa kiran. Wal yuminu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, lalle za su shirya. To in ka zo, manzo Allah sai ya gaya maka a ka'idan addu'a, annabi sai ya ce sallallahu wa antum muqinuna bil ijabati, ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa an riga an gama biya muku. Kar ka roƙi Allah kana to Allah to ba mu sani ba dai ko abin zai yi. Kana yin haka, to wannan zuciyanka Allah shi ya alƙawari zai amsa, amma yanzu ka shigo da kokonto, kokonton kai zai cutar. Don haka sai kaga abin da ya kamata kana roƙa a baka, sai kaga abin yana ta tangal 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 tangal. In ka tsaya ka roƙa, ka cika ka'idojin da ake bi na addu'a, ka kaskantar da kai wa Allah, to ka ji a zuciyanka an riga an gama. Kuma addu'a, kamar yadda na gaya muku ɗazu, tana da wani tasiri. Inna Allah yuhibbul mulihina fi du'ai, Allah yana son masu naciya addu'a. Kar ka zo zaka roki Allah kawai, to Allah ka gama sallah, Allah bani kuɗi, subhanallahi, kawai sai ka tashi ka tafi. Wannan ba addu'a kake yi ba. Ka lura in ka je gaban yanzu aka ce maka kowa ya halalu, walillahi almasalul a'la, bawa ne mutum irinka mai hawa shadda irin yadda kake hawa, shugaban ƙasa. Amma in ka je gabansa, saboda sunansa shugaban ƙasa, in ka je da wani abu kana roƙo, ya kake ganin nutsuwanka? Za ka ji kai kanka cewa ganinsa ma kawai da kai, ganinsa kawai da kai, za ka ji cewa kusan kashi 70 na bukatan ka ya biya, saboda ka san zai yi wahala ka roƙe shi bai yi maka ba. To lokacin da ka zo za ka yi sallah fa, annabi ya ce almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da Ubangiji ne. Sai yasa in ka zo kana ganawa da ubangijin nan, manzo Allah ya hana ko kaki ne in kana sallah, gashi ka kalli gabar, manzo Allah ya ce kar ka tofar da kaki haka, saboda Allah ne tabaraka wa ta'ala a gaban ka, inji manzo Allah. Ya ce ka nemi aljihunka ka zuba, ko kuma ka duba wani gefen ka ka zuba, ko ka riƙe sha sai ka gama sallah. To abin da ake so, in ka hararo azmatullahi, Allah yana gaban ka, lokacin da ka zo za ka yi addu'a, in ka gama ka yi ilhahi a cikin addu'a. Kafin ka fara addu'a, ba a zuwa kawai za ka fara addu'a sai ka fara falalan Allah tana da yawa, kar ka fara cewa to Allah a bani kaza, Allah a bani kaza. A'a, ka fara gabatar da Yabo wa Allah Tabaraka wa ta'ala, as-sana'u. Kana misali, ya karimal ataya, ya wanda yawan kyautansa ya mamaye ko ina, ya azima sha'ani, ya wanda al'amarinsa ya girmama, ya rahiman bil mu'minina, ya wanda yake ramarsa ta yalwaci dukkan muminai, ya man izadu yastajaba, ya man wanda idan an roƙe shi ajaba zai amsa, ya man babu maftuwan lisa'ilina, ya wanda ƙofarsa koyaushe a buɗe take wa masu roƙo, ya man la yaruddu da ɗalibina, ya ubangijin da baya juyar da hannayen da suka roƙe shi, wala yukhayyibu zanna sa'ilina, ya ubangijin da baya tabar da zaton wanda duk ya roƙe shi. Ka yi masa kirari, ka yi masa kirari. Walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa, fad'uhu biya, ka kira su. To nambobin nan, sunayen nan na Allah Tabaraka wa ta'ala, wani malamin mu yana faɗa, ya ce yanda kaga kamar namban waya ce. Yanzu misali in kana nema na a waya, in ka kira wayan aran ma za ka same ni? Ba za ka same ni ba. In ina neman ka a waya, in na kira wayan liman zan same ka? Ba zan same ka ba. To sunayen Allah da kake ganin su kamar nambobi ne. Kowane channel akwai channel ɗin da yake kama maka, ya danganta da me kake buƙata. Luɗufi kake buƙata a rayuwanka, to akwai Alladifu a cikin sunansa. Da haka in ka zo channel ɗinka da zai kama, sai ka yi ta Alladifu, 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 ka yi, ka yi, ka yi, ka yi kirari, sai ka roƙa. Arziki kake nema, akwai Arrazzaku a ciki. In gafara kake nema, akwai Algaffaru. An gane? In kariya kake nema, akwai Alhafizu. Allah Tabaraka wa ta'ala zai kare ka. To idan ka zo kai wannan, yan uwa, kai naci, kai naci, kai naci, ko ka ga yau ba a baka ba, ka dawo. Shi Allah in ka ga bai baka ba, wani sa'in yana jinkiri, yana burin ka dawo ne, saboda yana son yayi ta ganin ka, ka zo kana mai kirarin nan, sai ya dan jinkirta abin ya riƙe maka, sai ya ta maka tanadi, saboda yana son gobe ma ka dawo. An yi wani zamani a lokacin zamanin Sarki Haruna Rashid, aka zo aka yi farin ruwa, aka rasa ruwa, gari ko ta ina ba ruwa. Da aka rasa yadda za a yi, aka ce musulmai su fita su je su roƙi ruwa. Musulmai suka fita suka je suka roƙi ruwa, suka roƙi ruwa, suka roƙi ruwa, ruwa wayan sama shiru, ba komai. Sai aka ce to kiristoci kuma ku je, ka'idan gwamnati, kuma ku je ku roƙa. Kiristoci suna zuwa sun roƙi ruwa lokaci ɗaya, da yamma kawai ya ga ruwa sha. A lokacin aka ta samun wasu su marasa ƙarfin imani suka dinga ridda, suka dinga ridda. Da aka zo wajen wani malami aka tambaye shi, aka ce akar makallawa, me ya faru? Sai ya ce abin da ya faru shine, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, muminai in sun zo suna roƙon shi, yana son ya ga muminai a ƙofarsa, ba ya son ya rabu da su. Da haka da sun zo sun roƙi ruwan nan an ba su, kowa zai watse ni. Shi kuma Allah yana son ganin su, sai ya ba su su zo suna ta Allah ruwa, Allah ruwa, kana takan yana son ganin ka. Su kuma waɗancan Allah baya son su, dan haka sun zo, Allah ruwa, tashi kun fiye naci, gashi ku tafi. Shikenan haka aka yi musu haka, sai aka yi musu tashi kun fiye naci. To dan haka ana son mumini karka karaya in kaga ka roki Allah bai baka ba, kar ka karaya, kar ka karaya. A lokacin ka ƙara zage dantse, ka ƙara zage dantse. In ya tashi baka fa kuma, to zai yi maka indararo ne na mamako. Zaka sha mamaki, zaka ga yadda rayuwarka za ta canza, fatahi zai samu, komai zai buɗe maka, rayuwa za ta yi maka sauƙi. Kuma manzo Allah ya ba mu ka'ida, ya ce kar ku ji tsoron roƙon Allah walau shirka na alikum. Manzo Allah ya ce ko da igiyan takalminka ne ya tsinke, kar ka ji kunya, ka ce Allah bani, Allah igiyan takalmi na ya tsinke a bani. Manzo Allah ya ce kai kar ka ji tsoron roƙon Allah ko da gishirin miyan gidanka ne ya ƙare. Manzo Allah ya ce in ka zo ka ce Allah yau bani da gishiri, Allah a bani, kar ka ji tsoro, kana roƙon me akwai ne. Saboda Allah yana faɗa cikin al-hadisul qudusi, wani hadisi mai ban mamaki, ya ce ya ku yan adam, law qama insukum wa jinnakum fi sa'idin wahidin fasalani kullu wahidin minkum mas'alata fa a'taituhu ma naqasa mimma indi shay'an. Allah ya ce da aljanunku da mutanenku, dukkanmu mu taru da aljanunmu da mutanenmu mu tsaya a guri ɗaya, kowa ya ɗaga hannu ya ce Allah ina son ka bani kaza. Allah ya ce kowa kuma sai in biya masa bukatansa in bashi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bai ragi abin da yake wajena da komai ba, illa kaman ka je teku ne ka ɗauki allura. Kawai ka je ka teku ka ɗauki allura, ya kaɗan dona wannan alluran a cikin teku, ya rage wani abu? Bai rage komai ba. To haka falalan Allah tana da yawa. Kun ga wannan watan yan uwa, wallahi tallahi kar ka saki wannan watan. Gashi kun ga yanzu muna din fara rabi ko? Wallahi tallahi kar ka saki watan nan ya tafi ba kai wa kanka gata ba. Duk abin da kake roƙa daga yau da daddare ka yi plan, ka rubuta plan ɗinka, a shekarar nan ina son in samu kaza, in samu kaza, ka rubuta. To kawai ka yi ta raye darare, ka yi ta raye darare, dare kawai a yi ta addu'a malam, a rage bacci, a rage bacci, a rage bacci.
Da an ce wai menene Laraba suke faɗa, man ɗalabal ula sahiran layali, wanda duk yake neman ɗaukaka sahiran layali, to yayi ta hira da daddare, ma'ana yayi hira da Alƙur'ani da addu'o'i, kar ka yi bacci. Amma kullum kana nan ka kafa fulo kawai khar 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 da safe, kuma ka tashi kana ta zuciyarka za ta yi taraya ma buƙatu da yawa. Ku yi ta roƙon Allah, Allah ya bamu kuma ƙana'a, wadatar zuci. In Allah ya baka ƙana'a, wannan shine babban arziki da babu irinsa. Kun san mutane sun kasa bambanci kuɗi, ba wai shi kuɗi yana ɗaya daga cikin ƙanƙanin walaƙantaccen arziki da Allah zai iya baka. Arziki da yawa, babban arziki Allah ya baka imani, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka tsawon kwana, Allah ya sa in ka zo mutuwa ka cika da imani. To in kuɗi ya biyo baya, cikito ne, cikito ne. Amma babban arziki, babu arzikin da ya wuce imani. Da aka kar mutane daga lokacin da aka ce arziki, mutum sai dinga ɗauka ai arziki ana nufin in samu kuɗi da yawa. In samun kuɗi da yawa ne, kana da bambanci da Ƙaruna ne? Ƙaruna kaga ƙarshen mai arzikin duniya kenan. Yanzu in ka ce arziki shine wani abu, kana da bambanci da Elon Musk, shugaban masu kuɗin duniya? Fitsari yake a tsaye, ya tashi ya goge kanzan kashi a jikinsa, ko abin nan baya yi. Da aka yi uwa, babban arziki imani, lafiya. To ku roƙi Allah wannan, sannan kuma sai ku roƙi Allah ya baku abin da za ku ci, ku sha, ku yi sutura. To Allah ya mana haka saboda manzon Allah. Kar mu bari wannan watan ya fita ba mu ribaci wannan watan ba. Allah ya sa mu dace, albarkan manzon Allah. Za mu tsaya nan insha Allah tabaraka wa ta'ala, lokaci ya kai. Gobe idan mun zo aka rabu Allah, ina ga zaka za mu maimaita wannan ayan ta 72. Wa qalat ta'ifatun min ahlil kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirah la'allakum yarji'un. Allah ya sa mu dace, Allah ya biya mana bukatun mu zahiran wa batinan, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akaram kallah, cika mana da addu'a. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.